Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi a cikin YouTube cikin sauƙi. Kafin nan, danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Abu na farko, za mu fara nuna muku ta yaya za ka samu kuɗi a cikin YouTube. Farko dai, kafin ka samu kuɗi a YouTube, dole sai kana da YouTube channel. Za ka je ka buɗe YouTube channel ne, za ka yi tunanin content ɗin da ka yi a YouTube ɗin naka ne, ka yi mata logo, ka yi mata komai. Bayan ka mata komai, bayan ka gama wannan abubuwa, za ka zo ka fara ɗora bidiyon ka. To, ta yaya za ka sa kai suna a YouTube ko kai viral video a YouTube ko YouTube su tallata ma bidiyon naka? Abu na farko da YouTube yanzu suke amfani da shi, da YouTube sun yi amfani da abu na yawan ɗora bidiyo kullum, suka zo suka daina amfani da shi, suka zo suka yi amfani da bidiyo mai tsayi. In dai bidiyon ka yana tsayi, za su yi ta suggesting ɗinsa, ta sa shi a YouTube recommendation. To, yanzu abin da YouTube suke amfani da shi shine retention. Da wanda ba san me retention ba, shine adadin yadda aka kalli bidiyon ka. Ana so retention ɗinka yanzu a YouTube ya kai 60%. An kalli bidiyon ka a YouTube, 60% of duk wanda ya buɗe bidiyon ka ya kalle shi kaso 60. YouTube ba sa son bidiyon da ana mutum yana buɗe ya fita, saboda sun yi amanna da cewa wataƙila bidiyon thumbnail ɗin da ka sa ƙarya ne ko wani abu. Kuma kun san YouTube platform ne daban da in ba su bane suka sa bidiyon ka a recommendation ba, ba zai taɓa tafiya viral ba, ba wanda zai taɓa ganin sa ma a iya ce zai buɗe. Iyaka subscribers ɗinka ne za su dinga gani. To, ta yaya za ka samu retention ko ka sa mutane su kalli bidiyon ka har ƙarshe a YouTube? Faɗa wa mutane su kalli bidiyon ka har ƙarshe, shi hakan ba zai jawo su kalli bidiyon ka har ƙarshe ba. Da akwai hanyoyi da ake bi don a sa mutane su kalli bidiyon ka a ƙarshe. Na farko, ana amfani, misali kamar ni yanzu da nake muku wannan voice ɗin, iyaka magana kuke gani. An na gama yin voice ɗin, zan je duk wajen da irin yayi boring ɗin nan, yayi ba daɗi ko mutum zai gaji da ji, zan je na yayyanke shi, na ciccire shi. Na biyu shine ka misali za ka koya wa mutane tutorial akan editing, ka nuna musu abin da ka haɗa tun a farkon bidiyo. An harkar labarai kake, misali ka ce wani ya faɗi wani abu farko, to abin da ya fara faɗa zaka ɗan fara sawa a farkon bidiyon, yana yin kaɗan sai ka datse shi wajen da mutum zai ɗauki numfashin mutum. Daga nan sai ka faɗi abin da aka faɗa da ƙarshe, sai ka faɗi sa shi. Na uku shine sa rubutu a misali a magana. Amma misali yanzu da nake maganan nan, da a ce hoto ɗaya na sa muku, kana fara ji za ka ji boring, ba abin da aka kalla a screen, za ka fita. Amma na yi rubutu ko ina ɗan sa muku hoton abin da nake faɗa, za ka ga zai riƙe mutum har ya kalli bidiyon ka a ƙarshe. To, ta wannan hanyoyin za ka sa mutane su kalli bidiyon ka a ƙarshe. Ɗora bidiyo a YouTube wai ba kawai za ka zo kai ta ɗora bidiyo ba. In kana ta ɗora bidiyo marasa ma'ana ko marasa amfani, ba ka taɓa samun abin da kake so. Dole sai ka natsu, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka domin ɗora bidiyo, ka yi bidiyo kuma ko da yaushe ka yi ƙoƙarin inganta bidiyon ka. Subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kar ka manta ka danna ƙararrawa.